بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا في هذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya raya mu, ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu na wannan littafi mai albarka, littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami Alqadi Iyad bin Musa, wanda yake zuwa daga nan jami'ar musulunci ko zawiyar Tijaniya da take cikin wannan jami'atul islamiyya bin Niger, a cikin wannan yammaci mai albarka, yammaci 3 ga watan Ramadana, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina 1446, wanda ya yi daidai da 4, 3 ga watan March 2025 miladiya Annabi Isa. Har wa yau muna cikin wannan babin ismin farko, babi na biyu, fasali na biyu, a ismin farko, babi na biyu, fasali na 25, inda muke magana a cikin hadisin Hindu ibn Abi Hala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فسألت عن سيرته صلى الله عليه وسلم في جلسائه.
To kuma duk bayan na tambaye shi daga kan sufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da batu akan wato shiga da ficen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da batu akan yanayin ɗabi'un nasu sallallahu alaihi wasallam. To kuma yanzu abinda shi Sayyidina Al-Hasan yake buƙata mahaifinsa Sayyidina Ali ya sifanta mai shine ya sifanta mai yanayin yadda manzon Allah yake a mazauninsa da shi da sahabbansa, yadda mazauninsa yake kasancewa tsakaninsa da sahabbansa sallallahu alaihi wa ala alihi haka qadim daril azim.
فقال.
To sai Sayyidina Ali ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائم البشر.
Shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance da'imal bishiri, kowane lokaci mai sakakken fuska ne. Fuskarsa kullum cikin murmushi take, fuskarsa kullum cikin ƙyalƙyali da walwali take sallallahu alaihi wasallam, baya haɗa fuska, baya turbuna fuska. In ka gan shi ka ga imani, in ka gan shi ka ga musulunci, in ka gan shi ka ga ihsani. Ganinsa yana ɗauke damuwa da masiba da bala'i, zahiri da baɗini, duniya da lahira. Ganinsa a haƙiƙa wato samun aljanna ne. Kakka ce mun Abu Jahil ya gan shi da sauransu sun gan shi, ba shi suka gani ba. Sun ga yatimu Abu Ɗalibin ne, wannan suka gani, ba su ga annabi ba.
سهل الخلق.
Kuma ɗabi'un shugaba sallallahu alaihi wasallam masu sauƙi ne ƙwarai. In dai kana neman mai ɗabi'a sassauƙa wajen ma'amala ga kowa da daddaɗan ma'amala, to ba irin annabi sallallahu alaihi wasallam.
لين الجانب.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam mai sassauƙar da tattausan ɓangarora ne. Duk ta inda ka zo da manzon Allah za ka same shi mai sauƙi. Walayyun sukural maridina wa huddaha wa qawwi yaqinal muqtafina zawil ala. Shi annabi mai sauƙi ne, sannan duk tsaurin kan mai tsaurin kai ya zo wajen manzon Allah, shi ma sai ya laushi. Haka annabi Muhammad yake sallallahu alaihi wasallam.
ليس بفظ ولا غليظ.
Bai kasance mai yawan fushi ba, wala galizin, kuma bai kasance mai kaurin hali ba, kaushin hali. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
ولا صخاب ولا فحاش.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai yawan kururuwa ba, sannan wala fahashi, bai kasance haka ba sallallahu alaihi wasallam.
ولا عياب ولا مداح.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai aibu ba, kuma bai kasance mai ambatan aibu ba, wala maddahi, bai kasance kuma mai yabo bisa abin da bai cancanta da yabo ba. Eh, abu bai cancanta da aibe shi ba, manzo Allah ya yabe shi, ba za ka gan shi ba sallallahu alaihi wasallam.
يتغافل عما لا يشتهي.
Shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana wato shagala da abin da ya dame shi kawai. Can wala mazahin bai sa muku shi ba? To shine kamar kakaci ɗin wanda ya wuce iyaka, ko kuma yabo wanda ya wuce iyaka. Anan ne nuskar ta ya kawo mishi.
ولا يؤيس منه.
Kuma baya ɗeba kewa da wasu. Kawai shi yana shagala da abin da yake gabansa. Menene a gabana, me na tsara, mene tsari na? To wannan tsarin akan sa manzo Allah yake tafiya. Duk abin da bai shafe shi ba, duk abin da bai dangance shi ba, shugaba baya duban shi, kuma baya shagala da shi, kuma baya ɗeba kewa da wannan abun.
قد ترك نفسه من ثلاث.
To shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi a rayuwarsa ya wato bar wasu abubuwa guda uku. Wa'annan abubuwa guda uku, dukkanin wanda ya ɗauke su suka zamanto suna daga cikin tsarin rayuwarsa, to rayuwarsa za ta yi kyau, rayuwarsa za ta yi saiti, kuma zai sadu da Allah lafiya. Wa'annan abubuwa guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya basu, da menene da menene?
الرياء.
Na farko, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bar riya. Ba shi da riya, baya riya, kuma bai san riya ba. Yin abu domin a yaba, yin abu domin a ce ka iya, to shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi gabas, riya ta yi yamma, ba su haɗa hanya ba. Matuƙar kana son rayuwa ta yi kyau, kuma mutum ya cimma abin da yake so, in dai ya ɗau wannan shi ma ya ce daga yau ni ma na saki riya, to za ka ga rayuwa ta yi kyau.
والإكثار.
Sannan da yawaitawa cikin me mala ya anihi, abin da ba bai shafe shi ba. To gaba ba za ka gan shi a cikin wannan ba. Ariya'u wal ikisari wa ma la ya anihi. To shugaba ya bar riya, ya bar dukkanin abin da babu ruwansa. Muje. Wata
وترك الناس من ثلاث.
Oke, to abubuwan guda uku su ne: na farko ariya, na biyu al-iksar, na uku barin dukkanin ma la ya anihi, abin da babu ruwansa. Muje.
وترك الناس من ثلاث.
Kuma ya ban mutane a bisa abubuwa guda uku.
كان لا يذم أحدا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam baya zargin kowa, baya zargin kowa, baya muzanta kowa, baya kuma aibanta kowa. Kowa mutumin kirki ne. Shehu Ali Harazimi Kano yake cewa ni kun ganni nan, ni kun ganni nan, kowa mutumin kirki ne a wajena. In ka zo ka kawo mun maganar wani, To ni wanan da ka kawo magana, ni a wajena mutumin kirki ne, amma kai da ka zo kawo magana, inda zan ɗauki wani mutumin banza to da kai ne. Ya ce to shi sa ma ba a kawo magana kowa. To kaga bayan Allah, to wannan koyarwa suka ɗauka. Allah ya ba mu iko.
ولا يعيره ولا يطلب عورته.
Kuma baya aibatawar, kuma baya neman sanin cikin mutum, haƙiƙanin mutum, me kake aikatawa a baɗini, me kake aikatawa kake ɓoyewa, menene kake aikatawa ba ka so a sani. To manzon Allah duk wannan baya binciken mutum, ba ruwansa da wannan.
ولا يتكلم إلا فيما يرجو ثوابه.
Kuma shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi baya magana, baya zance sai abin da ake ƙauna a cikin rabauta da samun katarta da dacewa da lada a cikin manzo Allah yake magana.
إذا تكلم أترك جلساؤه.
Idan shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata yayi magana, a ɗaraƙa julasa uku zaka ga abokanan zamansa sahabbai kenan sun yi kurum, sun yi ɗum, kamar ruwa an yi ruwa, ruwa ya shinye su, ya shafe su, haka suke a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Yaya kwatankwacin yadda suke yin shirin?
كأنما على رؤوسهم الطير.
Kai ka ce wato tsuntsaye su ne suka zo kan wato sahabban manzon Allah, suka tsaya suka yi dafifi suna wasa. Ka san babu daga cikin abubuwa masu zafin naman tashi, yanzu yanzu su tashi, ba kamar tsuntsayen, saboda suna ji a jikinsu kowane lokaci za a iya kawo musu hari. To yanzu tsuntsu, wace kalan nutsuwa ce wannan da tsuntsu zai zo ya zauna a kanka ya gama tsalle-tsallenka da caccake-caccakensa ya tashi ba tare da ka sani ba? Ya irin wannan nutsuwar take? Wa kun kama yitan dawaman tusuli. To haka sahabbai suka yi, to haka ake so muridi a gaban shehi ya kasance. In dai kana gaban shehinka, sahabbai da suke suna magana gaban manzo Allah babu su. Annabi sallam shi kuma in yana gaban Allah shi ma tabbatar da abin tabbatarwa ne. To kai ma muridi haka ake so ka zama a gaban shehinka. Ma kana gaban shehi kana tunano baka ci abinci ba, ko me ya kama, me za a cin an kai bai zawiya. Kana gaban shehi wasu abubuwa suna zuwan maka aka. Ballantana hassada da gillo da kiyayya ta wane abokai yan zawiya. To haka sahabban manzo Allah suke, in suna gaban manzon Allah suna yin kurum, sannan kuma ka annama ala ru'usihim at-tayr, kai ka ce tsuntsaye ne a kawunan su baki ɗayan su, saboda nutsuwa.
وإذا سكت تكلموا.
Kuma shugaba sahabbai ba sa magana matukan manzon Allah yana magana. Duk abin da suke so su faɗi, in dai manzon Allah yana magana ba sa magana. Amma me, wa iza sakata takallamu, idan manzon Allah ya ƙare maganarsa ya ɗan zai huta, takallamu, to a nan ne sahabbai in mai tambaya zai yi tambaya sai ce ya Rasulullahi, abu kaza da aka yi to me ake nufi, abu kaza ya aka yi ban fahimta ba, ko meye ma'anar kaza, ko kuma ya zami kaza. Sai manzon Allah ya gama maganarsa kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
لا يتنازعون عنده الحديث.
A wajen annabi sahabbai ba sa rigengento, ba sa rigegeniya wajen magana, ba sa rigegeniya. Wane sahabi yana magana, kafin ya gama maganarsa sai ka ji wancan ya shi ma wannan bai gama ba, wancan ya fara tambaya, wancan ya ɗauko tambayarsa, wancan bai gama ba, wannan ya fara tambaya. Sahabbai ba su haka. Mutum ɗaya ya faro magana to sai ya gama, kowa shiru zai, sai in ya kai la'allallaha sai ka ɗauka, ko kuma manzo Allah ya bashi amsa kai ma ka ɗauka. Haka shugaba yake, haka sahabbai suke.
من تكلم عنده أنصتوا له حتى يفرغ.
Kuma duk wanda zai magana a gaban manzon Allah, duk wanda zai magana to an satu lahu hatta ya furga, za a yi mai shiru ne har sai ya gama, ba mai tadakuli cikin maganarsa, sai ya gama maganarsa tukunna.
حديثهم حديث أولهم.
To zancen sahabbai zancen na farkonsu. In an ɗauko wannan matsalar, To ba za a taɓa kawo wata ba wadda ake kai sai an ƙara shi wannan, sannan za a ɗauko wata. Wannan shine zancen sahabbai. Hadisi awwaluhum, zancen na farkon su, to shine zancen su. Eh, ko kana so ko baka so, in dai an fara wannan, wane ya ɗauko zance, to ba za ka kawo wata ba sai an ƙare ta. Kaga tsari ba malam da nizami da ladabi. Allah ya saka wa sahabbai da alheri.
يضحك مما يضحكون منه.
Kuma abin da ya cancanta a yi mai dariya, ba fa dariya irin tamu ba. Abin da ya cancanta a mai dariya sai ga kowa ya ɗan murmusa, ba wai kuma majalisi ne da ake kuma zama jugum jugum ba kowane lokaci kamar mutuwa ta ratsa. A'a, da akwai abin da in na rahan ne ya zo, za ka ga an ɗan murmusa a wannan lokacin. To abin da ake wa dariya suna ɗan yi mai dariya, abin murmusawa.
ويتعجب مما يتعجبون منه.
Kuma abin da ake mai mamaki, in an kawo wani abin mamaki ko an yi wani abin mamaki, to shugaba sallallahu alaihi wasallam yana yi wa wannan abin, wato sahabbai suna mamaki a cikin wannan abu. Duk abin da na mamaki ne, nan ma sahabbai suna mamakin a cikin wannan.
ويصبر للغريب على الجفوة في المنطق.
Kuma suna haƙuri da baƙo alal jafwati fil mantiki, a bisa wato tsauri da ƙeƙashewa a cikin zance. Duk yadda zancensa ya kai da ƙwari da rashin saiti, to in dai sahabbai suka zo, ka zo kai magana, za su kawo maka da kai, in dai ba ka keta wani haddi ba ne ko wani layi.
ويقول
Suna cewa, wai yana cewa, manzan Allah sallallahu yana cewa,
إذا رأيتم صاحب الحاجة
idan ka haɗu, kuka haɗu ko kuka ga ma'abocin buƙata wanda yake buƙatar wani abu,
يطلبها فأرفدوه.
Wanda kuka ne kuka ga wani wanda yake buƙatar wani abu, to fa arfiduhu, ai ku yi mai baiwa da wannan kyautar, ku bashi.
ولا يطلب الثناء إلا من مكافئ.
Shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi baya neman yabo illa min mukafi'in, sai daga wajen abin neman sakawa.
ولا يقطع على أحد حديثه.
Kuma in mutum yana magana, shugaba baya katsewa kowa maganarsa. In dai ka faro magana ka, shugaba zai baka sai ka gama tsaf, sai dai in ka nemi ka keta layi.
حتى يتجوزه فيقطعه.
To in ka nemi ka wuce gona da iri, to sai manzon Allah sai ya yanke ka. Kuma yankewa ba yadda zaka ji ranka ya sosu ba.
بانتهاء أو قيام.
Na daka a tsayar da kai daga wannan maganar, ko kuma kawai kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tashi. To kana ganin shugaba ya tashi kana magana, to maganar ka ce ba a layi ba.
هنا انتهى حديث سفيان بن وكيع.
To a nan hadisin Sufyan bin Waki'in ya tsaya.
وزاد الآخر.
To ɗayan wani ya ƙara da wata riwayar shine Hassan bin Aliyu.
قلت. قلت.
Da ya riwaya daga wajen ɗan uwansa ya ce,
كيف كان سكوته صلى الله عليه وسلم؟
Yaya kuma shirin manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake?
قال.
Sai ya ce,
كان سكوته على أربع.
To shirin manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance a bisa abubuwa guda huɗu ne.
على الحلم.
A bisa haƙuri, a bisa juriya,
والحذر.
Da sannu-sannu,
والتقدير.
Ko kuma kiyayewa da gwargwajewa, wata ƙadiri da gwargwajewa.
والتفكر.
Kuma da tintintini.
فأما تقديره ففي تسوية النظر والاستماع بين الناس.
Amma ita kaga wannan gwargwajewar da shugaba sallam yake fi yana yi ne tafi taswiyatin nazari, a cikin daidaita duba, duban nan na zahiri da na baɗini, wal istima'i bainan nasi, da saurara abin da ke tsakanin mutane. A haka yake duba, yake gwargwajewa. Eh.
Sallallahu alaihi wasallam.
وأما تفكره ففيما يبقى ويفنى.
Wa amma tafakkuruhu fa fi ma yafna wa yabqa, yana yin tintintininsa ne a cikin abin da zai ƙare, wa yabqa, cikin kuma abin da zai wanzu. Haka ake so ga ba kasance kullum tunaninka in ka tsaya ka ga bishiyar nan yadda take kaɗawa, to ba kawai ka ganta ba, ka da akwai abin da ake nufi a cikin karatun kaɗawarta. Ka fahimto abubuwan da ake ganewa a ciki, ka riski hakikanin abin da ake. To wannan abin da za ka riska a ciki shine kuma zai farar da kai cikin kuma riska abin da kuma baya karewa, ma ya buƙaɗin kenan. A cikin abin da yake fana'i yake karewa, in ka tsaya kai tafakkuri a ciki, amsar da ka je ta ƙarshe ta gano, ka gano abin da ka gano a cikin wannan, to wannan ne kuma mafararka ta tintintini a cikin kuma abin da baya karewa, a cikin kuma komai. To haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
وجمع له الحلم صلى الله عليه وسلم في الصبر.
Kuma an tattara wa shugaba sallallahu alaihi wasallam juriya, juriya fi sabri, a cikin haƙuri. Ka san in aka baka haƙurin babu juriya, to sai an kai ka ƙarshe. Amma abin da duk mai wautan mai wauta da taƙadiranci mai taƙadiranci da ƙeƙashewa mai ƙeƙashewa, in dai ya zo, in dai an haɗa maka da hilmu da saburu, to za ka ɗauka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a baya ai mun ji irin haƙurinsa ba. Sahabi wani mutum balaraban ƙauye zai zo zai kankame wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzo Allah ya ce a bashi. Balaraban ƙauye zai zo zai tsala fitsari a masallacin manzon Allah, manzon Allah zai ce a bashi, da sauran abubuwa. To kai in ba a haɗa maka, ba a haɗa mutum hilmu da sabur ba, haka baya yiwuwa. Shi yasa yawanci duk saburin ake ba mu, sai ya ga saburin yana da iyaka, da akwai inda duk haƙuranka in ka je sai ka ga an tike ka. Amma manzo Allah in dai kansa ne, in dai shi ne, to ba za ka taɓa tike shi ba. Kawai ka taɓa Allah ne kuma ba magana a nan.
فكان لا يغضبه شيء يستفزه.
Kuma ba ya kasance shugaba sallam babu wani abu da yake sa raurawa ya tafi zuhu da yake bata mai rai. Duk wani abu mai bujurowa da wani abu mai jawuwa da yake sa raurawar zuciyar shugaba sallam, ba abin da yake bata mai rai.
وجمع له في العقل أربع.
Kuma an tattara mai abubuwa guda huɗu a cikin wato gargaɗi da kuma bi sannu-sannu.
أخذه بالحسن.
Rukon shugaba sallallahu alaihi wasallam da dukkanin wani abu mai kyau. To shine mai kyau, duk wata ɗabi'a daga mai kyau daga shi ta ƙulla. To tsayuwarsa a wannan da tabbatuwarsa wannan.
ليقتدى به.
To dan a yi koyi da shi, dan dukkanin halitta su koyi da shi.
وتركه القبيح.
Da barin dukkanin wani mummuna, wani abu mai muni, shugaba ya bar wannan.
لينتهى عنه.
Domin gargaɗi a guji wannan abu.
واجتهاد الرأي بما أصلح أمته.
Kuma da wato juhudi a cikin ra'ayi da bayyanar da ra'ayi da tunano ra'ayyuka bima aslaha ummatahu, na daga abin da zai zamanto gyara ne daga al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam.
والقيام لهم بما جمع لهم أمر الدنيا والآخرة.
Da tsayuwar shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi bisa abin da wato zai gyara lamarin sahabban na duniya da na lahira, zai gyara lamarin al'ummarsa na duniya da na lahira.
انتهى الوصف بحمد الله وعونه.
To a nan wannan babi ko wannan sufofi suka zo ƙarshe bi aunin lahi da katarce da dace daga Allah wane?
وعونه.
Da kuma dacewar da auni wa aunihi da dacewar tasa. Ƙarfe nawa lokacin yayi ko da akwai saura?
Akwai sauran 45.
الفصل 26.
Fasali na 26.
في تفسير غريب هذا الحديث ومشكله.
To wannan fasali zai yi maka bayani a cikin wato rarrabe maka wa'annan hadisin da muka ɗauko dogaye, wannan babun da muka wuce dogon babi. To wannan fasalin duk wasu kalmomi da wasu abubuwa masu rikitarwa, to wannan fasalin zai maka bayanin wa'annan kalmomin.
قوله المشذب.
To faɗin mai ruwaya almushazzabu da aka faɗi.
أي البائن.
Cewa shugaba sallallahu alba'inul ne.
البائن الطول.
Mai mabayyanin wato tsayi ne.
في نحافة.
To ba haka ba ne karatun ɗan ƙaramin shi.
البائن الطول في نحافة وهو مثل قوله في الحديث الآخر.
Laisa bi mumaggadin ko? Ko? Ya karatun yake ne ban gaba.
نعم، ليس بالطويل الموقت.
To abin da wajen yake nufi dai cewa alba'in fi dole, shugaba sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba alba'ini wanda yake mabayyani dole ga tsayi. Abinda zai karfafi wannan wancan hadisin da ya ce laisa bidawilil mumaggadi, bai kasance dogo ba wanda yake zangangan.
والشعر الرجل الذي كأنه مشدع.
To aka ce wa sha'arar rajul ɗin can da aka faɗi a cikin wancan hadisin ka annahu mushida, kai ka ce wato a kan shugaba sallallahu alaihi wasallam ko gashin shugaba sallam an taje shi tajajje ne.
فتكسر قليلا.
Kuma zaka ga ya ɗan kwanta kaɗan.
ليس بسبع ولا جعد.
Kuma gashin shugaba sallallahu alaihi wasallam bai kasance bi sab'in mai yalo yalo ba, wala ja'adin, kuma bai kasance mai ƙarangiya ba.
والعقيقة شعر الرأس.
To aƙiƙa kuma da aka ce, to shine ana nufin sha'arwar ra'asi, gashin kai. Daga nan aka samu aƙiƙa ta suna. Wannan gashin da ake askewa ran bakwai ko? To wannan suka ce daga nan aka samu wannan. Wanda wannan gashin shine in mutum yana aka aske mai yadda magabata suke, za a kulle gashin a je a binne shi. Kafin a binne gashin za a je a auna adadin nauyin gashin. In an auna za a saka kuɗi daidai adadin gashin sai a yi sadaka da shi domin mutum ya albarka. Yanzu da an daina. Mu je. To haƙiƙatu ɗin nan da aka ce, to shine sha'awar ra'asi, gashin kai.
أراد إن فرقته.
Cewa abin da ake nufi idan ya saki gashin.
من ذات نفسها فرقها.
To idan ya saki gashin ko idan gashin ya saku da kansa, to maza Allah sai ya bar shi.
وإلا تركها معقوسة.
In ba haka ba wani yayin shugaba sallallahu alaihi wasallam yana barin gashin wato a tukke.
ويروى عقيصته.
An rawaito ruwayar da ba aqiqatuhu ba ne, aqisatuhu ne.
وأزهر اللون نيره.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam da kaji an ce azharal launi, abin da ake nufi nayyuhu, mai hasken fuska sallallahu alaihi wasallam.
وقيل
Aka ce
أزهر الحسن.
mai mabayyanin wato kyawu.
ومنه زهرة الحياة الدنيا أي زينتها.
To daga nan aka samu wannan ma'anar. Azharin launi ana nufin alhasan, shine alhasan. To daga nan aka samu wannan wa minhu zaharatul hayatid duniya, mai ma'anar suke ce zinatuha, to kayanta. To kaga a nan azharu ya ba da ma'ana kyau.
كما قال في الحديث الآخر.
Kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi daban.
ليس بالأبيض الأمهك.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam bai kasance fari ɗau ba ƙau.
ولا بالآدم.
Kuma bai kasance Wato mai macuɗin kala ba, kamar ruwan tarwaɗa tarwaɗa. Ahmaku shine kamar zabiya.
هو الناصع البياض والآدم.
To ahmaku shine annasubul bayadu, mai tsantsar fari. Ka gan shi fari kawo. Shi kansa in za ka ga zai kallo, haka yake kallo saboda haskensa ma. Shugaba haskensa ba haka yake ba.
والآدم.
Shi kuma wal adamu ɗin nan da aka faɗi.
الأسمر اللون.
Mai launi fatsi-fatsi, mai kamar ruwan jirwaye. Aka ce shine kala adamu.
ومثله في الحديث الآخر.
Kala adamu an ce kusan kowace kala akwai. In ji wata da ifiyar ruwaya. Sai da za a fitar da kalan launukan mutane da yawa. A cikin wani hadisi daban.
أبيض أبيض مشرب.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fari ne musharrabun, abun cuɗanyawa, fihi humratun, da jajajaja haka za a gani. Fari ne abun cuɗanyawa da ja, ba fari ne kawai ba, sannan ba fari ne gau ba, sannan kuma bai kasance abun cuɗanyawa da ruwan tarwaɗa tarwaɗa ba ne. Ruwan tarwaɗa shi ne za a ga ko farin ya rinjaya ko baƙin ya rinjaya, ko ba haka ba? To ba haka ba, a farin manzon Allah abun cuɗanyawa da ja ne.
والحاجب الأزج.
Abin da ake nufi a wancan da aka faɗi alhajibul azajju.
المقوس الطويل الوافر الشعر.
To gira wadda almuqawwasu, wadda ta ɗan tankwara, ɗawilul wafiru sha'ari, wadda take doguwa bayan ta tankwara kuma doguwa ce mai cikakken gashi, to shine ake nufi da alhajibul azajju.
والأقناع.
Abin da ake nufi da akana.
السائل الأنف المرتفع وسطه.
To zankaɗe ɗan hanci, almurtafi wasu duhu, wanda daga tsakiyarsa nan haka ya ɗan tasa, sallallahu alaihi wasallam.
والأشم.
Abin da ake nufi da ashammu da aka faɗi a cikin riwaya.
الطويل.
Addawilu.
قصبة الأنف.
Wato tsayin gora hanci shine ashammu, addawilu qasabatul anfi, tsayin wato gora hanci, karan hanci kenan.
والقرن.
Abin da ake nufi da ƙaranu a can.
اتصال شعر الحاجبين.
To saduwar wato gashin hajibai ne, gira, saduwarsu ko kuma saduwarsu.
وضده البلج.
To didduhu kishiyarsa albalaju shine rabuwa, to shine abin da ake nufi da alƙaranu, ba su haɗe ba.
ووقع في حديث أم معبد.
Ya zo a cikin hadisin Ummu Ma'abadin da aka rawaita da take subanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وصفه بالقرن.
Ita da ta tashi subanta manzon Allah sai ta ce kai wallahi na ga girarsa amma fa a haɗe take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma wannan ruwaya ta fi inganci, domin wannan ruwaya ce Imam Ali ya fitar da ita, wannan ruwaya Abu Hurairah ya fitar da ita, wannan ruwaya aka karɓa daga Hassan, waccan kuma kawai ita aka rawaita Ummu Ma'abadin ta faɗi. To shi kuma ka san annabi in dai ka gan shi ɗin nan fa barakuwa ita nan ne farkon ganin annabinta. Saboda haka ne ma ta samu ƙarfin zuciya ganin annabi. Ai in dai ka san shi ba ka iya in dai ka san shi kana kallon sa to ba za ka sake ɗago kai ba. Ta ga abun mamaki. Suka zo suka ce a taimaka musu da ɗan abin sha, aka ce babu wallahi akwai duk sun tafi, sai waccan mara lafiyar kyamurariya ce in kin mana izini ita sai mu samu. Ta ce waccan fa kalle ta ba, na farko ga lafiya ga hantsan ma a shafa take. Sai na Abubakar ya ce in da kin yi izini ki mana izini kawai. Ta ce to gashi. Sai ta ja gefe tana ganin ikon Allah. Sai na Abubakar ya ɗauko ta ya kawo manzon Allah. Manzon Allah da hannunsa mai albarka yana samu yana dukan hantsa. Sai ba ga hantsa fulful ɗan wannan ba. Sai na Abubakar ya tatsa ya tatsa. To wannan fa abin da ta gani kuma dabbar ta jirgije na gaya maka ta biyo sauran ta fita daban a cikin sauran. Shine fa ta tsaya ta dinga ganin manzon Allah. Shine kaji tana kana azharan launi ada aja anjala ashkala ahdabul ashfari mutawwarul wajhi sallallahu alaihi wasallam. Haka ta dinga lissafa manzon Allah. To wannan ne ta samu dama.
Samu. To ita a siffanta shi sai ta ce ai giran mata haɗe.
والأدعج.
Abin da ake nufi da ad'aju da kaji an faɗa a cikin wancan hadisin.
الشديد سواد الحدقة.
To baƙin tsantsar baƙin ido ɗin nan, ai akwai fari akwai baƙi ko wannan ƙwayar. To ita ƙwayar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsantsar baƙa ce, baƙa ce ƙwarai. Shine ad'aju.
وفي الحديث الآخر.
A cikin wani hadisi daban.
أشكل العين.
Aka ce wa manzon Allah ashkalul aini.
وأسجر العين.
Ko kuma asjarul aini.
وهو الذي في بياضها حمرة.
To abin da ake nufi da ashkalul aini da ashjarul aini shine idan da ya kasance a cikin farinsa akwai wani jajajaja. Eh, idan manzon Allah baƙin baƙi ne sol, farin fari ne fat. Amma a jikin farin da akwai wata ado na jajjijiya da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ado da ita. Wasu suke faɗi cewa inda za ka ɗora wa wannan jajjijiyar ido sosai ka ga menene a jikinta, da za ga idan nan ɓangaren za ka ga la ilaha illallah ne nan kuma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suke cewa dalilin da yasa ka ji baƙin baƙi amma farin aka ce an cuɗanya shi da jan jijiya, sabida shi farin ido na mata ne. Farin ido zallan fari na mata ne. Shi kuma kasantuwar ja a idon mutum alama ce na jarumta. Alama ce ta jarumta. To haka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To shi ga jarumta kuma ga ado daga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
والضليع.
Shi kuma da kaji an ce abdali'u a cikin wacce ruwayar.
الواسع.
To alwasi'u, dali'ul fanni kenan, alwasi'u mai yalwar baki. Eh.
والشنب.
To ashanabu da aka ce, ashanabu sagir ɗincin da aka ce.
رونق الأسنان.
Mai wato hasken haƙora.
ومهاؤها.
Wa ma'uha, tangarau haka za a gansu.
وقيل.
Aka ce.
رقتها وتخريز فيها.
Wata harisun fiha.
وتحريز فيها كما يوجد في أسنان الشباب.
To haka haƙoran manzon Allah suke wato a jere kuma wato masu haske da ƙwari. Kama yujadu fi asnani shababi, kamar yadda kake samun wato haƙoran matasa a bakunan matasa, za ka ga haƙoransu a jere suke, tsufa bai sa ya kaza ba, kuma wasu wahala ba da sa ya goggoge ba, ko kuma ya yi in ba yanzu ma da ake shan abubuwa da yawa suke ɓata haƙora. To haƙoran manzo Allah haka za ka ga su tangargas a jere.
Sallallahu alaihi wasallam.
والفلج.
Abin da ake nufi da falaju.
فرق بين الثنايا.
Shine wushirya, abin da ya raba tsakanin waɗannan haƙora guda biyu na gaba.
ودقيق المسربة.
Abin da ake nufi da daqiqul masrubati.
خيط الشعر الذي بين الصدر والسرة.
Wani zane ne na gashi allazi baina sadr was surati, wanda yake tsakanin cibiya, ƙirji da cibiya.
بادن ذو لحم ومتماسك.
Badinun, abin da ake nufi da badinun da aka ce zulahamin, ma'abucin nama, wa mutamasikun, shi kuma abin da ake nufi da mutamasikun mu'tadilul khalqi, mai madaidaiciyar halitta.
يمسك بعضه بعضا.
Ko ina gaba da gaba, nama da nama a haɗe suke da ɗan uwansu.
مثل قوله في الحديث الآخر.
Kwatankwacin faɗinsa a wani hadisi daban.
لم يكن بالمدهم ولا بالمكلثم.
Cewa da abin da ake nufi da lam yakun bil mutahhami wala bil mukassami.
ليس بمسترخي اللحم.
Shi ba mai sakakken nama ba ne, shine mutahhami kenan.
والمكلثم.
Abin da ake nufi da mukalsamu.
القصير الزقن.
Shi kuma ba mai karamar gaba haɓa bace, haɓa shugaban sallallahu alaihi wasallam ba ya kuntatacciya bace ba.
وسواء البدن والصدر.
Abin da ake nufi da daidaituwar ƙirji da ciki.
نعم، أي أو مستويهما.
To sun yi daidai, sun yi daidai, hakan dai ake nufi, sun yi daidai. To ga shafi nawa? Za ka sa shaf shaf, za ka sa shaf shaf.
وسواء
Ko an zo wajen tsayawa?
Kaga sashen in zai Eh.
Gaba ɗayan sa koko? Yana da yawa fa.
To, in an ga wajen tsaya, to mu tsaya nan. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya karɓa mana. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wasila da fadila fil jannati. Allah ya sama a cikin wanda Allah. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi da shehannanmu.
Amin.
Allah ya musu lutufi duniya da lahira. Allah ya raba mu da su lafiya. Allah ya taimake ku cikin lamuran ku da karatukan ku, sa muku hannun baiwa a cikin dukkanin sha'anin, ya raba mu da kare uwa ta makaranta da ta rayuwa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala mu shi ne zabi, Allah ya kara musu lafiya, sai da mu Allah ya kara mata lafiya. Ƙara mu Allah ya taimake shi cikin harkokinsa, Allah ya riko da hannunsa cikin komai, albarka annabi sallam. Duka Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mana. Abin da muke daidai Allah ya ansa, wanda muke kuskure mu ma abotansa ne Allah ya mana afuwa. Lawuran mu na Allah ya kawo mana ita, dukkanin alheri Allah ya kawo mana, akasin haka Allah ya ɗauke mana, albarka annabi sallam. Bismillah. Da.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya yi. Ba ne halitta. A wacce za ta yi mun wani farfaɗi na kana yi.